Masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Soyayya. Shirin Duniyar Soyayya dai shiri ne da muke kawo muku batutuwa da dama da suka shafi soyayya, ma'aurata da kuma yadda ya kamata a ce a ƙarfafa soyayya tsakanin ma'aurata da ma masu yin soyayya kafin aure. A cikin shirin wannan makon za mu tattauna ne akan yadda ƙawaye ko abokai za su iya zama silar rabuwar aure ko kuma silar rabuwar masoya. Sunana Khadija Yakubu Ajiya, kuma a cikin shirin ina tare da Hajiya Zaliha Ɗahiru, wadda aka fi sani da Matar Sweet, daga Abuja har Kano. Barka da shigowa cikin shirin.
Barkan mu ka ne.
To, a Matar Sweet, zan fara da ke. Kamar wannan batun da muke so mu tattauna a kai batu ne mai matukan muhimmanci wanda mafi yawa ma'aurata suke masa riƙon sakainar kashi, suna ganin ba matsala ba ne babba. Amma yau za mu tattauna mu bayyana masu kallon mu irin illar da akwai ga irin abokan da zaka ma aje da kuma irin shawarwarin da za su baka.
Tabbas.
To, a bari mu fara da ke, shin kina ganin cewa akwai wasu irin abokan da ya kamata a ce a matsayin ka na bari mu fara ma da mata tukunna. A matsayin mu na matan aure za iya kamata a ce ki riƙe, ko daidai duk wacce take kika haɗu da ita ƙawarki ce?
A ina, ba dai duka ba. Gaskiya akwai wanda zaka riƙe, akwai wanda zaka wasar.
Na'am.
Kamar ma kafin ka yi aure kana da mutane da yawa, abokai da yawa.
Da yawa.
To sai zamana ka zo ka yi aure, ai Allah ya rufa maka asiri, mutuncinki ai ya karu. Akwai kuma lokacin kafin ki yi aure akwai waɗanda kuka yi wa'insu irin rayuka da yawa, kuka taso kuka yi wani irin rayuwa tare.
Tare. Na'am.
To sai zamana kuma rayuwar nan ba zai iya kai mu har gidan miji ba. Dole irin kawayen nan zaka aje su a gefe.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? In ka aje kawayen nan a gefe, zaka kamo ne waɗanda za su baka gudunmuwa a zamantakewan gidan aure. Kai da Allah ya rufa wa asiri, ka nemi ka tona wa kanka asiri.
Kisan mafi yawa zaki ga an ce matan aure in zaki yi kawa, ki kawa da wacce take da aure.
Take da aure,
Amma me yasa ake wannan maganar?
Eh, akan iya ce matan aure ta yi kawa da wanda take da aure saboda ta san me a cikin gidan miji.
Haka.
Yauwa, za ta iya baki shawarwari masu kyau. Kawa kuma wanda ba ta da aure kika yi kawa da ita, cikin biyu ne. Wala ta zo cikinki ne ta fitar da ki ta shiga, ko mijinki ya mata ta rasa inda za ta yi, sai ta zo ta dinga baki shawarwari wanda ke kuma idan ba Allah ya taimake ki ba Wallahi za ki ɗauka, dan da yawa suna nan.
Sai ki ɗauka. Kisan da kika yi wannan magana sai na tuna da so da yawa zaki ga cewa mata waɗanda suke kafin a yi aure ana ga ana da ƙawaye da dama, kaga wannan tana da ko wasu ma yaruka mata daga wajaje daban-daban, addinin ku ba ɗaya ba,
Different, haka ne, haka ne. Tabbas.
Wato yaren ku ba ɗaya ba, kin gane, garin ku ba ɗaya, amma duka an haɗa an zama, mai yawa miki an haɗa makaranta ne da sauransu, an zama kud da kud.
Ba ɗaya ba.
Kin gane, irin waɗannan mata zaki ga cewa shawarwarin su yana ta matukan tasiri a rayuwar duk wanda suka zauna da su.
Tasiri, haka ne, Gaskiya ne.
To sai dai kuma wani abin tambaya shine, wasu irin shawarwari ne kike ganin cewa ƙawa za ta iya bai bawa wato ƙawarta wadda take da aure, wadda zai iya zama idan wacce take da auren bata kai zuciyarta da nisa ba, zai iya rabuwar aurenta da mijinta?
Nisa ba, To suna nan da yawa gaskiya, amma za mu ɗan ba da kaɗan daga ciki.
Daga cikinsu.
Yawa, saboda lokaci. Kin ga kaman kawa za ta zo gidan mijinki. Ana misali Allah ya kaddare ki mijinki maneman mata ne. Ke ya riga ya shigar da ke cikin gida, ai asiri ya rufu. Yawa, to amma ita fa tana waje, kuma irin tana haɗuwa da shi, ko akwai ɓangarori da yawa da za su dinga haɗuwa da mijinki.
Gaskiya ne.
Irin abun in ma bata ɗauke shi wani yanayi ba, sai ta zo cikin gida. Za ta iya ɗaukan kafanta takanas ta zo wajenki. Za ta zo kuna hira kuna mene kina, in ba ta baki shawara, ƙawata ya gidan miji, ya kaza kaza, ya rayuwar nan, ke dai an killace ki kina ciki, mu ku ai yanzu muke kaza muke kaza, kamar wannan duniyan wayoyi da ya zo. Kawa in ta zo wajenki ki gan tana wani abu, ta ci wanka, kina ganin ke fa level ɗinki da fa haka yake, amma gashi an aje ki a gida, levels ya sauka.
Ba kya fita.
Ba kya fita.
Irin ɗan yawon da ake yin nan ba kya yi.
Gashi ina baki gaskiya ne wannan.
Ina
Saboda yanzu sai ta zo miki da mai ido uku. Tana magana tana miki haka. Sai ki gani kawai kin ce to ke menene me wata killa ma mijinki din baya dawowa gida da wuri. Abubuwan ke dai kina cikin gida kina sake-saken abubuwa, sai ta zo miki da wayannan batun. Wata in ta zo ma wallahi ba za ta ɓoye miki ba. Ke ƙawata, ai na ga mijinki kaza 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 kaza. A wajen in bata kai zuciya nisa ba, Wallahi kina kallo in ya dawo ta haushi da masifa da bala'i. Kafin Wallahi tallahi.
Haka kurum.
Ka wataƙila ma sun rabu lafiya lafiya, amma da kawan nan ta zo ta tafi, ya dawo da daddare, shikenan. In ya ce mata lafiya, sai ta ce lafiya ƙalau. To wani abu ne ya maka kyau, ai an gaya min kaza, an ce kaza a wajen, shikenan. Mai karamar ƙwaƙwalwa fa, dan ba irin matan sweet ba.
Gaskiya.
Ba irin matan sweet ba, saboda in ni ne zan ce mata na gode, ai yayi, wallahi ni ya burge ni.
Da ya haka.
Haka zan ce mata, ya burge ni.
Kin san da kike wani magana ce, to wai inda irin matan, shin menene maganin su? Wasu irin ansa ya kamata ka ba su don ganin cewa kada su ƙara maka irin wannan maganganu, saboda akwai su da yawa.
Gaskiya.
Kuma ɗaukan irin wa'annan batutuwan zai samu
Eh, ni dai bari ba zan ce wata ba, ko ni kika zo gidana kika gaya min halayyar mijina, kin gan shi ko irin maganganu akan mijina, eh, ina kan iya ce miki to na gode ƙawata, amma fa gaskiya ba zan yi aiki da shi ba.
Irin maganganu,
Ai mijina mata huɗu ne, wataƙila yana son ta zai aure ta ne, to kuma na hana shi? Ni fa da matan menene gara na gida.
Gaskiya.
Da ka je ka dinga fasikancin ka, ai gara ka kawo min ita gida. Sai wallahi zan gaya mata, gobe ba za ta zo ta gaya min ba, dan ko a waje suka je suka haɗu, wace zaliyan zaliyan ce za ka yi ma maganan sweet ta yadda? Wallahi ba za ta yadda ba. Wallahi ba za ta yadda ba, dan za ta ce miki ma na gode. Dan ni akwai kawan da na ce mata kar ta kara zuwa gidana saboda tana kawo min
sabbin abubuwa.
Abubuwa, labarai kala kala wanda bai kamata ba. Kuma ni na san wanda na aura, abokina na aura. Kin ga ko ai Wallahi ba zai shiga ba, tabbas.
To duk wani magana da za a gaya miki daga baya.
Ni kuma haka Allah ya yi ni, kin ga. To amma akwai fa masu ƙaramin ƙwaƙwalwa tsakani da Allah. Mata suna suka tara, akwai mata, akwai muna mata.
Haka.
Yanzu in aka samu muna matan nan, wallahi tallahi ko ba za ta, zuciyarta ba zai iya ɗauka ba.
A wurin kilan ta kira shi a waya ta ce na ji an ce kana kaza kana kaza.
Thank you very much. Thank you very much.
To in Allah ya da kafin ka shigo na riga na tattara kayana na tafi gidanmu.
Ah, wallahi haka ne, gaskiya ne.
To kin ga irin wannan batun, irin wannan magana, shikenan sai ga ya tashi, hankalin shi ya tashi.
Wallahi gaskiya ne,
Bai san cewa wata ne ta shigo cikin gida ta gaya masa wasu maganganu.
Ta zo ta haddasa masifan ba. Haka ne, gaskiya.
To kin ga ɗaya daga cikin abubuwan da irin abubuwan da ƙawaye za su iya yi kenan. Sai kuma na biyu, ina tunanin cewa tara ƙawaye ba na matan aure ba ne.
Gaskiya ba na matan aure bane in kana son mutunci.
Ka ce yau ke ne kina gida kaza, a'a gobe wacce tana gidanki, jibi kina gidan wane, saboda ke kina da mutane da sauransu. To amma shin ba kya ganin cewa matan aure suna buƙatar ƙawaye? Saboda idan kika lura ke misali wanda aka aure su su kaɗai, ke kaɗai ne a cikin gida, me yiwuwa kuma gidan garin da aka kai ki aure ke kaɗai ne baki san kowa ba. Kuma me yiwuwa kuma akwai wasu ƙawayenki da suke zama a garin, a misali a ce Abuja, akwai ƙawayenki Abuja kuma ƴan uwanki ba Abuja suke ba. Kin gane, da sauransu, zaki zama irin zaman kaɗaici da sauransu, baki ba kya ganin cewa
To zaman kaɗaici sai ya sa ka ka fita?
To.
Gashi Allah ya kawo mana da sauƙi, ga waya. Gaskiya ni ban ga wannan abin nan ba ne.
To amma ta ganin ko a waya ma ana iya samun ƙawaye su ba da shawarwari.
Kin san wani abu sai ka sa kanka.
Gaskiya ne.
Kin gane ko? Wani abu sai ka sa kanka. Kawaye kan iya ba da shawarwari da yawa. Don ko ni kawaye na rabi wa'insu kawaye ne suke fitar da su a gidan miji. Gaskiya. To amma gaskiya kawa dai sai dai wanda dama rayuwanta bata yi signing zaman gidan miji ba. Dan akwai wanda ta yi made up din mind ɗinta, "I want to marry and I will sit for it." In ta tafi za ta ci, zaki ji tana ce insha Allah sai makara. Yawwa, wannan ta sa zuciya. Wata kuma tun kafin a yi sai ki ji tana to menene a cikin a ido ban da ruwa. Ina tafiya na gan ba zai mun ba tun yaushe.
Zan yi gaba.
To kin ga ita tun farko ta faɗa a zuciyarta. To sai ta haɗu da irin kawayen nan. Ai an bata lasisi. Kina kallo ba wani abin da ya kai ya kawo ba ne, Allah Allah take kawai. Kar da wata ma sai ki ji tana ba dai suna ya canja ba. Ai an ɗaura dai ko banza ba za a ce mu budurwa ba, sai dai a ce bazawara. Wallahi suna nan da yawa. Sai dai Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Amma kin san a matan sweet, muna magana akan yadda matan aure su ma a matsayin su na ƙawaye za su iya ƙulla miki wasu abubuwa a cikin zuciyarki a matsayin ki na matan aure.
A cikin zuciyarki.
Za ki fara wani tunani tunani, a'a na yi wa mijina kaza, ba ma magana rabuwar aure ba tukunna, rashin mutunci ma a cikin gida.
Tabbas.
Kin gane, za su zo su kala miki su ce ai kaza, kin ga kina mishi kaza, kina bashi kaza, ai ki bari ko ni ma nawa ba haka nake, bayan kuma a nata gidan ba haka ba.
Tabbas.
Kin gane? To yanzu a kamar kina ganin akwai mata waɗanda suke da irin waɗannan ra'ayin?
Akwai su wallahi. Akwai mata masu ra'ayin nan.
Sai ta zo gidanki ta ce ita tana ba mijinta abinci a baki. Wala kuma sai dai ta ce masa yana kicin, ka je ka ɗiba. Kin ga bata ma kawo masa ba kenan. Balle har ya kai ga bashi a baki. To suna nan da yawa, kuma wallahi akwai matayen da za su ɗauki irin wannan. Wallahi suna nan da yawa.
Kin ga muna ta magana akan harkar da ya shafi mata ne yanzu.
Mata.
Bari mu ɗan karkata mu zo kan ɓangaren maza su ma.
Maza, tabbas.
Shin akwai wasu shawarwari da kika cewa maza suna iya ba kawunan su wadda zai iya zama sillar kawo matsala a cikin zamantakewan aurensu da matansu?
Tabbas akwai. Akwai abokanai da za su iya ba aboki shawara akan mata ba na gida. Tabbas. To yanzu nan zaka haɗu da abokin mijinka baka gaishe shi ba? Ashe ba mata ta gari ba ce. Ko yaya yake? Zaka zo yanzu na fita waje na ga abokin mijina, sai in ɗauke kaina kamar ban gan shi ba. Gobe za su iya haɗuwa da mijina. Sai ki ji yana, "Kai Malam Isa, wallahi tallahi matanka ta gani ko gaisuwa, gaskiya kai dai baka yi sa'a mace ba." A wajen abin dole ne sai ya taɓa shi.
Ya sosa shi.
In ya dawo gida ni kuma ya hauni da masifa. "Kika gan wani baki ce masa kaza kaza ba, dama kaza kaza." Sai in ce to ban gaishe shi din ba. A wajen wallahi zai iya fushi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
A wajen kuma ba za a ce aboki ne ya zama sila ba, halinki ne ya zama, ko ba gaskiya ba?
Haka.
To amma kuma wani abokin zai iya zuwa yanzu na dan fita, gyale na ya faɗi, ya hange ni, sai ya je za su haɗu da mijina. Kai, wani ba zai bari su haɗu ba ma.
Zai kira shi
Wallahi zai kira shi. Yana kiransa a waya, "Kai wani, na ga matanka gyalen ma a kafaɗa take sawa. Wallahi in mai zafin rai ne yana kiran ki, na gode. Ashe abin da kaza kaza, ki bi majalisar mutane ka wa'annan kuma ki sauke gelanki ya miki kyau." Wallahi mara mai fushi sai ki ji ya ce, "Wallahi ki tafi gida he na neme ki." Wallahi akwai su. To ko ni ya faru da ni. Na fito ranan kuma na kira shi za ni kitso. In na ce zan je kitso, sai ce a dawo lafiya. Ina haurawa ban yi nisa ba sai na ga abokin shi a majalisansu. "A ina wannan ku, lafiya, ina gajiya, ba gajiya." Sai ce, "Madan Isa, ina zuwa?" Sai na ce za ni gidan kitso ne. Sai ya ce, "Okay, to a dawo lafiya." Wallahi ban karasa gidan kitso bai kira ni. Yana kira ne yake ce min, "Kun haɗu da wani?" Na ce, "Eh, wallahi mun haɗu da shi." Ai ko yanzu ya kira ni ya ce kin ce. Na ce, "Me ya ce maka?" "Ya ce za ki je kitso, amma ai na ce masa kin gaya min." Sai kawai na yi dariya. Na ce, "Ashe da ma ban gaya maka ba kenan, yau aure na ya mutu." Sai dariya. Sai na ce, "Ikon Allah, ashe fa akwai abokanai masu raba aure."
Ni abin da ma ya ban mamaki.
Cap ɗin
Saboda ya za a ce wai ka ga matan wannan tafiya ka ce ina za a tafi?
Wallahi. A'a. Daga gaisuwa kuma da wucewa na yi ban gaishe su ba ma zai zama wani matsala.
Zai zama matsala.
Sai an zo za a ce abu ya faru, zai ki jana wannan matan wane da bata gaisuwa. Kin ga kuma dai a rayuwa dai mutunta abokanan miji yana da kyau.
Yana da kyau.
Ga ba gaskiya ba?
Haka ne.
To Ubangiji Allah ya sa mu gyara.
Amin ya rabbi. Kin ga kin kawo wani batu wadda gaskiya ya kamata a ce an gyara. Saboda ko malamai suna cewa idan ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru.
Kai shiru.
Duk abin da ba za ka gyara ba, me yasa kuma za ka lalata da sauransu.
Za ka tabbas.
Wasu maganganun ko wance wasu ƙararrakin bai kamata a ce an yi ba.
A dinga an tabbas.
A ce ka ga matan wani ko ka ga mijin wani ka ce ya to akwai wata ƙawata na gaya miki, ina baki labari. Na yi waya da ita, ta ce min ai gashi gashi mijinta ya yi tafiya, ba zai dawo ba sai kwana kaza, kwana kaza. Na ce to shikenan, zai kina gida ke kaɗai? Ta ce tana gida. Ce to ni na gama abin da nake, zan tafi gida. Kin san Allah, ina sauka zan shiga mota sai na ga mijin a garin inda ta ce mu yayi tafiya ai mai sai gashi ya gashi.
Ki biyo
To Allah ya da har yau ni ban iya ma ɗauka waya in ce mata na Na ce na ga miji, amma kawai tunanin ya tafi da ni har ina cikin mota ina tunanin ce wannan mutumin yanzu ƙarya ya mata, me ke faruwa da sauransu.
To kin ga ke kina son ki gyara aure. Yana nan a cikin gari yana rayuwarsa.
To Allah ya sa wata ta gan shi wadda ƙawarta ce.
Amma ba a bakin ki ba a ji mutumin sarki ba.
na za a ji ba. Eh, Khadija, kiga sai a ce sai dai ta kira ta a waya ta ce, sai dai a wacce ta kira ta ce mata ai na ga mijinki kaza, mijinki kaza. Ko da na gaya ma wata ƙawa ce kin ga abin da nace, kin gaya mata, ta ce ni na gaya mata.
To amma kina ganin ni ba zan iya faɗa ba kuwa?
Za ki faɗa?
Gaskiya zan iya faɗa. Inda muka yi clash ba?
Eh.
Ya mun haɗu. Amma ya san ki?
Sosai ma, sani ma kai.
Amma ya gan ki?
Ya ganni mana, mun gaisa.
Minti nawa? Wallahi za mu haɗu.
Sai ki faɗa mata?
Zan iya kiranta.
To, ai ranta zai ɓaci.
Allah.
Sosai ma. Za ta fara faɗa da shi ai.
Kin ga muna daga cikin masu raba auren kenan.
Saboda kin san mafi yawa zaki ga cewa ƙawayen suna ba suna yi ba ne saboda wai su raba aure.
Tabbas.
Wasu suna yi ne Gyara Ko kuma suna ganin cewa ai ina ƙaunar wannan ƙawata.
saboda gyara. A gyara. Ba zai mata ƙarya gobe ba. Tabbas, wallahi gaskiya ne.
Ko ba zan so haka ya faru ba.
Haka ne.
So da yawa zaki ga cewa akwai mata waɗanda suke fuskantar matsaloli da dama a cikin auren su.
Haka ne.
Zaki ga ko matsalar rashin yi magana da miji, ko kuma a miji na musguna musu da sauransu. Kin ga duk matsaloli ne wanda mata ke fuskanta.
Haka ne.
To a irin wannan lokacin baki da wadda zaki magana da sai ƴar ƙawarki. To ƙawa kuma ta shigo, kin ga wannan zuciyar yadda sai sa ake cewa ai gara wani lokaci ka faɗi wa kai a matsayinka na matan aure ka faɗa wacce take da aure matsalar ka, saboda ita za ta fi gane abin da kake fuskanta.
Ba ta da Aure matsalar ka.
To ita wata bata da aure, kika gaya mata cewa ai gashi gashi mijina wallahi tun jiya bai magana da ni ba, baya magana da ni sai ta ce
To me ta sani a ciki? Za ta baki shawara ko. Kuma kika masa magana?
Kika masa magana.
Ke ma ki ɗauki kanki.
In ya ƙara miki haka, to ki kwana 2 kake masa magana, ki rama.
Wallahi suna nan.
To kin ga irin haka, to ita a zuciyarta fa tana ganin fa ai za a raina ƙawarta wayo don ta yi aure, za a raina mata wayo, a daina mata a magana da sauransu. Ke kuma kin ba da shawara, baki san cewa wani wannan shawara da kike ba da ba shawara ne wadda idan ta ɗauki mataki a matsayinta na wanda kike bata shawara matan aure, gaskiya zai kama sillar rabuwar auren su da sauransu.
Kike bata Rabuwar aure.
To kin ga muna ta batutuwa game da haka, akwai shawarwari da dama da ƙawaye abokai ma sukan iya ba mazajen su, wanda ya shafi wato shawaran da ya shafi ma ƙara aure.
Sukan iya ba mazajensu.
Kin gane, wani lokaci ma har da yadda zaka ciyar da matanka.
Yanzu Wannan shawara ne?
Shawara ce mana.
Ta ƙara aure?
Bari ki jin gaya miki, maza zama suke yi kaman majalisa.
Haka ne.
Sai a zauna, sai a faɗi ai gashi gashi gashi, ko kuma ka je ka zauna da aboki ka ce matana ai ba ta mun kaza, ba ta mun kaza, ba ta sai ta ansa Sai ta yi uku, sai ta yi kaza, sai ya ce kana son ka san maganin ta, to ka ƙara mata aure.
Kaza, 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 haka ne. In na yi magana ɗaya sai ta yi uku. Suna nan da yawa, gaskiya na yarda da wannan.
Kana son ka san maganin ta?
Saboda ana cewa weak point ɗin mata shine da yawan in aka yi maganar kishi sai ta shiga hankalinta.
shine Da zarar ka ƙara mata aure, ka ƙara mata kishiya, to shikenan za ta shiga hankalinta da sauransu.
Haka ne.
To amma kina ganin hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da zai iya gyara ma mace ma idan tana zaman aurenta? Kina ganin wani tsoron a ƙara mata kishiya zai iya gyara mata wasu halayyarta?
Gaskiya zai iya gyara masa wata halayya, saboda wata ma kin ga kalmar mukulli da turanci ba ta son kira saboda kishi. Kin ga dai ki ne, wallahi kafin ki ga wata ta ce miki ki, gaskiya yana ɗaukar lokaci. Sai ki ga irin wannan sai su dinga taka sansan saboda ma kar a kai ga wajen. Wanda kuma dama ba za su yi taka sansan ba suna yi, kuma idan ya zo ya ambaci kishiyar sai ta shiga hankalinta. Suna nan da yawa, saboda yanzu wata tana nan tana shuka rashin mutuncinta, amma fa da zarar yana dawowa gida ƙarfe 7 ne bayan mangrib, ta gan ya kai 10, to ta san da wani abu a wajen. Wani ma wallahi ba intention ɗin aure ba ne, amma in ya zo zai nemi ya gaya mata ko ya gan ko za ta shiga hankalinta. Kuma wallahi yana faɗa sai ga an samu matsala, an zauna lafiya. To kin ga a wajen ai an ɗan samu, gaskiya ne, eh, a wajen an samu maslaha. Sai dai maza gaskiya su ma dai suna da nasu sosai, saboda wallahi a zamantakewan aure gaskiya mata na ƙoƙari. Ko don killace ta nan da aka yi a gida, dole fa a ɗan sassauta mata a wayansu abubuwa. Da haka na Allah ya ba su iko.
Amin, amin. Kin ga da kika wani magana sai na ce to kin ga ashe irin so da yawa zaki ga mata suna shiga ciki, matan wajen da suke da aure suna fuskantar matsaloli ɗaya ko biyu wanda wasu abubuwan ba su iya furtawa.
Ko
Za a ce kaka kai ƙara gida saboda ka gyara gidanka, kuma baka da yadda zaka gayawa don ma a gyara ma abin da ke faruwa.
A
Abin ya ta cinta, ya ta cinta. To kin ga abin da yake janyewa wasu matan to da yawa suke tunanin cewa bari in ja wannan ƙawar jiki, mai yiwuwa idan na gaya mata abin da ke damu na ɗan shawara ɗaya ko biyu za ta bani shawara in ɗan samu sanyi a cikin zuciyata.
Za ta bani shawara. Sanyi a zuciyarta. Ke san wa'insu su kuma damuwansu ba sa iya riƙe shi, amma da zaran sun samu mutum ɗaya sun faɗa sai ki gan zuciyarsu yayi.
Riƙewa, yawwa. Hankalinsu ya kwanta da sauransu.
Gaskiya ne wannan.
To amma a shin wasu irin kalan ƙawaye kike ganin cewa matan aure kamata a ce sun riƙe a matsayin ƙawaye da za su riƙa gaya musu ma abin da ke damun su a ransu, ko kuma in suka samu matsala su riƙa riƙewa? Ko ke kira cikin waɗanda suke tunanin cewa duk abin da ke damun mace kawai ta riƙe ba ta gaya wa kowa?
Ni dai gaskiya ina daga cikin wa'annan mutane. Ni bana daga cikin wanda kana cikin damuwa sai ka gaya wa ƙawa. Gaskiya baka nemi zaman lafiya ba, ba amana.
Amma kuma akwai wanda inda kuka yi daga ke sai ita, an binne shi kenan. Kuma za ta baki shawarwari, ki yi haƙuri ƙawata, komai mai wucewa ne. In kika ji ƙawata ce miki ko bai rayuwar nan, komai mai wucewa ne, ki yi kaza, ki yi kaza, abin da kika san kina yi da ya fi damunsa ki daina yin sa, za ki ga an zauna lafiya. Wata rana sai labari. To kin ga a wajen ai ta baki shawara, bata buɗe miki duka ta ce miki kaza kaza da yi kaza ba. Sai dai ki ji wata ta ce, kai, iyayenmu fa sun yi ƙoƙari, to mu ma dai Allah ya sa mu ci jarabawan nan. Ƙawata, ki yi haƙuri, komai zai wuce, amma dan Allah abin da kika san kina masa da yafi baya so, dan Allah ki daina. Sai ta ce to na gode. A nan kuma yake ga ta samu sanyi a ranta, saboda me? An bata gudunmuwa wanda ya sanyaya mata zuciya. Kin gani? Wata kuma tana zuwa ta sai ki gan tana, kika yi kaza, gaskiya ni ba, amma dama haka kike, sai baki iya masa kaza ba, a wajen ba daɗi. To irin wa'annan ne zaka zubar gaskiya, dan irin wa'annan dole ka yakice su daga jikinka. Amma tan auren ma suna suka tara, wallahi suna daga cikin masu ba da irin wa'annan shawara. Wata in kika zo gidanta zaki ga mood ɗinta ya canja, wani wata yanayi dai haka haka. To kai ba sai ta ce maka da abin da ke damunta ba. In ma yini ka zo, a'a wallahi na zo wucewa ne, na ce bari in zo in ganki, amma kaman ba kiya jin daɗi. Wata mai zurfin ciki ta ce wallahi ai yau na tashi ciwon kai. Allah sarki, to kar in dame ki. Sai ki ji a'a dan Allah ki zauna mu yi hira. To irin wannan in kin ga dai ba za ki takura mata ba, za ku zauna hiran kai ya wuce dai misali. Amma in kin ga fa yanayinta is not, she's not in a good mood, sai dai ce mata wallahi kin ga wucewa ne fa ya zo wuce da ni, na ce bari in leka ki, to na gaishe ki, ki yi maza ki bar gidan. Wata da kanta wani rana zaki tana, ai ranan nan da kika zo ai kin ji kaza kaza. Sai ce to na ga yanayin ki, to ba abun in tambaye ki ba, kin san rayuwar nan, to mu kara haƙuri. Kin ga an baki shawara. Allah ya sa mu dace.
Amin amin. To kin ga kin yi wani batun wanda na so mu ɗan taɓo. Aka ce Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri, wasu matan za su ce za su ce tabbas dole a ƙara haƙuri, amma wasu ma su ce wannan irin wahalan da ake sha kuma a ƙara haƙuri.
Za su ce tabbas.
Akwai matsaloli da dama ko misalai da dama wadda za a ce idan mace ta ɗauka wato matsala a cikin gidan miji, kin samu kin ɗauka kin ɗauka a wasu matsalolin da bai kamata a ce ki haƙuri da su ba, ki fita ki furta a ɗauki mataki da sauransu.
Mataki da sauransu.
To amma a naki shawarar ko a naki fahimtar, wasu irin batutuwa ne kike ganin cewa ya dace a ce a kai ƙara, ko kuma ya kamata a ce ki ma bayyana a ƙawaye ta baki shawara, ko ya kamata ma ki kai ƙara a ɗauki mataki?
Ya kamata ka kai ƙara. Eh, matsaloli dai daga ɗaya zuwa biyu. Kin ga kaman shaye-shaye. Tabbas mijinka na shaye-shaye. Wannan ba maganan na rurrufe. Yaushe za ka rufe? Tunda abu ne yana yi a gari, kowa na gani.
Na sani.
Amma sai dai iyayenki watakila ba su sani ba.
Su eh.
To kin ga wannan wallahi yana daga cikin kai kara. Zan je gida in faɗa. Na je na faɗa, za a kira. In abin da za a yi solving ne za a yi. In ba za a yi ba, irin wannan ma sai ki ga an raba aure. Matsalan duka. Magana ɗaya biyu ka kai hannu. Abin da ba faɗa ba Ka yi faɗa.
Ka yi faɗa.
Sai ka ga yarinya ta ramewa ba ko kyan gani. Sai ki gani wannan ta gaji za ta iya gaya wa ƙawarta. Wata ma ƙawa ce ke kai kara saboda nauyin wata an ce kakki so kakki so, ta ce ni dai shi nike so. Ta je tana fuskantar
Irin wannan ba za ta iya kai ƙara gida ba gaskiya.
Yaushe za ta kai kara gida?
Bayan an hana ta
Bayan an hana ta taki. To sai ki ga kawa in ta suka fuskanci wani ko neighbors, dan akwai neighbors na kirki, suka fuskanci kullum abin bai canzuwa, wallahi za su nemi iyayenta. Kuma kin ga irin wannan an nemi gyara ne.
Gaskiya.
Saboda me? Halayyarsa duka, ba aure da duka. Yaushe za ka je ka auro mata da kuɗi ka zo kana dukanta? Sai ka ce ka ɗauko jaka.
To kin ga a irin abubuwan nan da ya kamata, to sai da muke magana cewa ƙawaye ƙawaye ƙawaye, akwai shawarwarin da ya kamata a ce kin ɗauka ba da sauransu. Ashe akwai wasu abubuwan da za ki iya fita ki gaya ma ƙawa saboda ko ya dame ki, saboda gaskiya matan sweet, akwai matan da ko su kashe kansu ko damuwa ya kusa kashe su saboda ƙin fito su faɗi abin da ke damun su.
Ba za su faɗa.
Saboda auren fa yanzu idan baka kai zuciya nesa ba, zaman ma zai gagare.
Nesa ba. Gaskiya.
Kin gane? To wasu suna ganin cewa mafita shine ma su fito su furta abin da ke damun su.
Haka ne.
So a lokacin da kuma sai dai kuma ana samun akasi a lokacin da mutum ya je kuma ya furta abin da ke damun sa, ya furta wadda bai kamata a ce ya furta.
Ya ji ba Tabbas.
A lokacin zaka ga an fara
Mafi a'ala kakka faɗa.
Gaskiya.
Wallahi mafi a'ala kakka faɗa. Ai ana gani, za a gani. Ko bakinka bai furta ba, wallahi yanayinka za a san kana cikin damuwa.
Matsala.
Ko uwa ko wata danginka za ta gani. Amma kuna binciken wancan kuwa me ke damunta, wallahi sai dai ba sa ta a gaba ba. Wallahi sai ta faɗa.
To mun duƙufa dai a harkar da ya shafi a aure da kuma yadda ƙawaye ko shawarwari da ƙawaye ke badawa zai iya kawo silar rabuwar aure da sauransu.
Ke bayar tabbas.
Bari mu yi baya kaɗan harkar da ya shafi wato masoya kafin ma a ce sun shiga sun yi aure.
Sun yi aure.
So da yawa za ki ga cewa an gab da aure an raba auren, za a yau za a ce ai za a raɗa aure so rana kaza, sai kuma rana kaza ki ga an ce an ɗaga, daga baya a ce ma ba a yi auren ba, ko kuma a ce an ɗauki auren ma an wata ƙawar ce ta aura ba ɗaya da aura ba.
Ba auren.
Kin gane da sauransu. To za mu so mu ji naki bayanin shi ta me yake kawo yawanci irin wannan lamarin, kuma ta yaya yake shafan shawarwari daga wurin ƙawaye ko kuma halayya da kike da ƙawayenki.
To, irin wannan ana samu a wajen kawaye, ana ko samu a wajen situation ɗin yanayin ka, saboda yanzu majority abin da dai sai ki ga an taru za a ɗaura aure, auren bai yiwu ba.
Haka.
Karshe sai ki ji an ce wai a je a yi test. Ba ku yi test tuntuni ba sai da aka zo taron aure.
Sai yanzu. Ana neman dai Eh.
Thank you, ana neman sila. Wani kuma ya ji labarinta amma ba a gaya masa a lokacin ba.
a lokacin da ya kamata ba.
Sai ki gani gab da lokacin aure, sati ɗaya ko sati 2, sai ki gani ya ce ya fasa. Me ke kawo irin wa'annan gulmace gulmace? An zo ya ga ko wata ma har bidiyo sai ta ɗauka ta zo ta nuna masa matan da
Dan dai kawai a raba.
Dan dai a raba. Irin wannan matan ne kake so ka aura? Matan da kaza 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 kaza, baka san wani ba, ai ya neme ta, ai abin da sai ki gan kuwa an bata aure. To me ranansa?
Gaskiya.
Amma wani kuma tsakaninsa da Allah, idan za a ce masa wannan da in ta hau gidan solo kuɗin da take samu rawa take, kuma wallahi ba ta kwanan gida, zai ce na ji ina so. Saboda mai soyayya Yana son ta.
Yana son ta. Eh.
Kin ga irin waɗannan ba a isa a raba musu soyayya ba.
Shiga tsakanin su.
Wannan tsakani daga Allah ne, follow come ne wannan soyayya ake kiransa.
Gaskiya ne, Haka haka.
Sai dai Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amma amin, kin ga da kike da mutum sai na tuna da wani labari wadda kwanakin baya can can tun ina ga shekaru baya da suka wuce, wadda ake cewa wani mutum ne ya je neman aure. Ya je neman aure, amma kuma sai ga ƙawarta. Tare suka je, ya ga ya ga su biyu ya neme su, ya nemi ita ɗayar ƙawar. To amma yadda Allah ya yi abinsa, aka zo za a ɗaura aure, sai kuma aka yi cewa ai kayan gaisuwan ma ba gidan wadda ya nema aure za a kai ba, aka kwashe aka kai gidan ƙawarta. Kuma ita ƙawarta, na gaya miki, bata har ana shirin fa za a yi biki kamar sati, irin bikin da ake kamar sati ɗaya, tana tare da ita, bata gaya mata cewa mutumin nan ya canza ra'ayin shi ba, ni zai aura ba ke ba.
Kuma suna tare?
Tare.
Wai
Ƙawarta, kin ga irin abubuwan nan, bai gaya bata gaya mata ba, bata ce komai ba, sai dai kawai da ta tafi bayan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana biyu, ana jibi kenan za a ɗaura, sai aka ce an kai ai wane wanda ya kamata ya aure ta.
Kin ga ta ci amana.
Ya kai kayan. Kin ga kin ga irin wannan abun matukan cin amana ne kuma.
Haba. Gaskiya ta ci amana.
An raba aure An raba soyayya.
An raba soyayya.
To wannan zaki ga cewa wasu ba kamar da kika ce maganganu ne ya kawo, an kawo wannan ta fito ta faɗa wannan, ta fito ta faɗa wannan, ya kawo ya jawo har ya ɗauka.
Kin ga kamar muna da wata friend ɗina ita ma wanda har an taru za a ɗaura aure.
Na.
Ko ya zo ta zo farko farko ta zata irin dai kawai za a yi runs ne ya ta ci ta gudu.
Gudu,
Yawa shi kuma sai ya gan fa a duniya ba wanda yake so sai ita. Ta bari ya zo ya gama komai. Yana gama komai, ranar ɗauran auren da safe an taru za a ɗaura aure. Tana fitowa ta ce wallahi ba zan aure shi ba. Ana ɗaura wallahi sai na zama sanadiyan saka saka ta dingi a cikin jama'a. Aka kama ta aka tafi da ita, har babanta ya ce ni zaki tozarta, yana ta masifa wallahi cikin kawayen amarya.
Aka ɗauka.
Wallahi tallahi.
Ranar aure.
Kawar tana zuwa. A nan kuwa ina ga bai yi nisa ba ma, ko ta Abacha Road ne aka ce ko ta Maraba Maraban nan ne. Ana zuwa ina baki labari kawa ta ce wallahi sai a daura da ita. Wallahi a nan aka shafa da ita. Da mai ba da kuɗin katifa ko mai ba haka aka tara mata abubuwa baki gan shi ba.
La ilaha illallah. To kin ga wani batu.
To yanzu ma labarin da nake baki ba sa rayuwa a nan.
Allahu
Ko an ce suna Turkish ne ko ina ne, wallahi sun tafi.
Ta yi asara. To amma kin san kuma Allah kuma yayi daidai ba da ita za a yi ba.
Babban asara.
Tunda har za ta fito kabarinsa.
Eh to matan mutum kabarinsa.
Za ta fito zahiri ranar aure ta ce ita ba za ta yi ba.
Wallahi tallahi Wallahi. Ta fito zahiri ta ce ba ta so. Menene yasa? Ba menene ba, sanin gaibu sai Allah.
Allahu akbar.
Ko gani take ƙarya yake mata? Oho, amma kuna soyayya kuma ba maganan ƙarya.
Kuma har kin jira har sai wannan lokacin.
Wallahi sai satin bikin. Wallahi ana zaune za a ɗaura aure da safe ƙarfe 11. Mamanmu ma ta je ta dawo.
La ilaha illallah.
Ta ce, "Zaliya, yau kin san me ya faru?" Na ce a'a. An je ɗaura aure amma ba ɗaura da amarya ba, aka ɗaura da ƙawa. Sai salati. Na ce kamar ya maman mama, wai wallahi ba ɗaura da amarya ba, amma fa an ɗaura da ƙawanta. Kuma mutumin da ya zo ya ba da ya sponsorin abubuwa ya ce a je kasuwa, abin da take so in dai bai isa ba wallahi a kira sa.
Zai ƙara kuɗi a yaron.
Mahaifin yarinya.
Mahaifin yarinyar.
Eh, mahaifin yarinya. Na ce to kin ga wani rabo ne a nan.
Allahu akbar. Gaskiya rabonta ne dai kuma Allah ya riga ya tsaga da ita za a yi, ba matarsa ba.
Rabonta ne kuma Allah ya ce ba matarsa ba ce.
To kin ga akwai abubuwa da dama da ke faruwa a harkar da ya shafi soyayya da kuma masoya da sauransu.
Gaskiya ne.
Bari mu ɗan karkato wato akalanmu kan wani ɓangare na zamantakewa wadda ya shafi wato zaman aure da kuma wato yadda za mu iya cewa mata suke yawan maganganu, ko ce maza suke yawan ɓata uwar gidansu a gaban budurwansu a lokacin da suke neman su shigo da ita cikin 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 gida.
Gaskiya ne. A wajen tabbas. Su shigo da ita, haka ne. Gida.
Za ki ga namiji lokaci yayi yana son ya ƙara aure, ko kuma za a yi shi ya canza zai ƙara aure, ka je tsakaninka da Allah ka buɗe baki ka ce gashi wannan yarinyar ina son ki, amma sai ya ce kai, ai kin san wacce take gida ba ta girki, bata ma iya girki ba, abinci ma da ƙyar ake bani, bata ma iya kwalliya ba, duk aje a ɓaɓɓata ta.
Uwar gida ta kaza. Bata iya kwalliya ba. Ai ni kwalliyarki ne ke burge ni.
Eh, ke kin ga ai kwalliyar ki na burge ni.
Ita kuma kin ga a nan ƙwaƙwalwa ya toshe.
Ba za ta ma gane ce
Bata san bulalan da ya duki uwar gida ne zai duki amarya ba, tabbas.
To kin ga irin waɗannan batutuwa batu ne wanda ke da mahimmanci wanda ya kamata a ce maza sun ƙauracewa cewa irin maganganun nan, saboda ba abin da zai iya ba wani tasiri na gari da hakan zai iya kawowa da sauransu.
Gaskiya ba ta gaskiya ne.
To a me za ki iya faɗi dangane da wannan batun?
Gaskiya ba yanda za a yi muna soyayya. Na san kana da mata ai. To kuma dan zan tafi na biyu sai ka kawo min batanta? Yanda ka kawo min labarin ta haka zalika haka kake kai labari na. Dan wani namiji gaskiya a gidansa baya ɓoye ɓoye. Baya ɓoye, ta san za a yi aure ko ba gaskiya ba.
Eh, haka.
To amma ya kai labari, ya dinga bata labari, ai wannan yarinyar da nake so ai ta yi kaza, ta yi kaza, ai tana da kyau, ai ta iya kaza. Baka nemi zaman lafiya ba. Kana tusa wa uwar gida bakin ciki, kuma za ta ga bakin amaryan nan ne.
Ciki.
Dan irin wannan in ta zo wallahi tun kafin ta shigo an riga an ɓata ki a waje da baki ishe ni kallo ba. Yauwa, haka zalika ni kuma amarya ba za ka zo ka zo hira baka faɗi abin da ya danganci hiran mu ba ka ɗauko min na uwar gidanka, no.
To amma kin san mafi akasari an cewa suna yin haka ne saboda su jawo hankalin amarya.
Suna yi. Hankalin amarya, eh. Ita kuma sai ta ɗaura zani ko da kyau. Ai zan je ne in yi ladabi da biyayya.
Eh, saboda in yi duk abin da ma ya ce ba ta yi kin ga sai in yi eh
Zan je in ɗaura, zan yi times 3 ɗinsa.
To amma kina ganin cewa hakan yana iya kawo wato ana samun matsala idan har aka yi aure kan wannan irin turbar?
Akan iya samu mana. Wata wanda wannan na waje da ka dingi cewa kaza, ka dingi cewa kaza, wata killa fa duka wannan kyalkyal banza ce.
Eh.
Ciki ba komai.
Ba komai.
Sai ka tafi sai ka ga uwar gida ta ci wanka ta zauna maka a falo. Sai ka in ka shiga ciki ka ga amarya sai ka dawo ka ce a wance ke ce? Sai ta ce ni ce. Sai ki ji ana wallahi ka cuce ni. Kin cuce ni. Na cuta. Amma fa wata kuma ba ta gyara. Wata ba ta gyara.
Haka ne. Kin ga kuma wasu kuma abin da suka faɗi a waje daban da abin da za su sai a cikin gida.
Abin da za su gani a ciki tabbas.
To za mu ɗan shiga mu ɗauki wayannan saƙonnin. Masu kallon mu, idan za ki kasancewa da muna cikin shirin Duniyar Soyayya, muna tattaɓo batutuwa da dama da suka shafi harkar zamantakewa da kuma yadda wato irin shawarwari na abokai da ƙawaye zai iya zama sillar rabuwar aure ko kuma masoya. Za mu ɗauki wannan saƙonnin, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Kasance da tashar
Shirin girke-girke
Shiri da muke gayyatan ƙwararru a fannin girke-girke domin koya mana ƙayatattu da kuma lafiyayyun girki na wannan zamanin. Haka zalika mukan yi amfani da wannan shirin domin bayyana masu kallon mu sirrin girke-girke da dama. Haka zalika mukan bayyana musu wasu abubuwa da ya kamata su gujewa yayin yin girki. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 7:30 na yamma zuwa ƙarfe 8.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗin ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilimantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north because ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan za ake kasancewa da mu, muna cikin shirin nan na Duniyar Soyayya, ko muna tattauna kan hakan da ya shafi shawarwari da abokai ko ƙawaye za su iya badawa ga ma'aurata ko masoya don ganin wanda ke kawo silar rabuwar auren su. Kuma ina tare da Hajiya Zaliha, matan Sweet, muna tattauna kan wannan batun. To Hajiya Zaliha, mun yi tattauna kan batutuwa da dama da suka shafi wato shawarwari da ƙawaye kamata ya isar. Amma kina ganin cewa mu a ba mu cewa mugun shawara ba, saboda wani lokaci shawara na zuwa da wato da niyya mai kyau.
Mai kyau.
Yadda ka ɗauka ne shine zai maka amfani da sauransu.
Tabbas haka ne.
To yanzu za mu so mu ji a naki batun da kuma yanayin da kika zauna da mutane da al'umma a tare da ke. Shin ya kike ganin tasirin shawarwarin ƙawaye a rayuwar ma'aurata, musamman waɗanda ba su yi aure ba? Kina ganin yana tasiri sosai?
Gaskiya ba ta tasiri, ba zai tasiri ba.
Saboda mafi akasari ina ganin kaman wanda suka, kamar yadda kika ce, akwai wanda suka yi aure za su ce su fa zaman auren ya kawo su za su zauna. To har idan hakan kake a cikin zuciyarka, to akwai wasu maganganu, wasu batutuwa da ƙawa za ta iya kawo maka, za ka ce ba haka ba, za ka zauna ka ƙara wato nazari kafin ma ka ɗauki mataki da sauransu.
Nazari a kai.
To amma idan Allah ya jarabce ka kuma aka kawo wani shawara kuma ka ɗauka, shin wasu irin kuma ka ɗauka kuma bai kawo maka tasiri mai yiwuwa, kamar ƙawarki, kamar shawarar da kika ce ƙawata, wato batun da kika ce ƙawata kawo miki kan batun cewa ai kaza da kaza da kaza, kuma baki ɗauka ba. Idan a ce kin ɗauka kuma kin zo kin ma wato mai gidanki wasu maganganu da bai dace ba, har ya zo ya zama cewa kun samu matsala, daga baya kika yi nazari kika ce kai, ashe bai kamata na ɗauki wannan shawara ba da sauransu.
Da bai dace ba, tabbas.
To amma kuma wannan ƙawata ki ƙud da ƙud kuke, gaskiya ƙawance ya daɗe, mai yiwuwa an kamar shekara 10, shekara 15 ana tare, ko kuma tun ma yaranta har aka girma tare. Wasu irin matakai za ki iya ɗauka, ko in ce za mu iya ba ma shawara a ce akwai wacce ke kallon mu tana irin wannan matsalar, wasu irin matakai ya kamata a ce an ɗauka don ganin cewa an janye daga irin wannan ƙawancen kuma ba a samu matsala ba?
Gaskiya irin wannan matakan, ballantana ta baki shawara, kin yi kuma baki ci riba ba.
Gaskiya.
Gaskiya zan iya gaya mata.
A kai tsaye?
Zan Zan iya ce ke fa shawaran da kika bani rana wallahi bata man amfani ba. To da haka na ba zan kara ɗaukan shawaran ki ba. Zan gaya mata. Kuma in na gan dama in na gama gaya mata in ce amma fa in ya dame ki ki yi haƙuri. Kin ga dai a nan na gaya mata.
Daga baya kenan.
Yawwa, kuma gobe ai ba za ta gaya min ba.
Gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Amma kuma in ta bani shawara zan ci kai ƙawata wallahi na gode. Kin ga abin da kika faɗa na har na ɗan yi kaza na yi kaza na ma ɗan ɗaura da nawa kuma kin ga ya bani masalaha. To gaskiya you are good to go, ƙawata ce ta arziki. Kin gani a nan an ji daɗin abu, amma wallahi in ba ji daɗi ba gaskiya me amfanin ɓoye mata? Kuma zan kaurace mata. In dai ban yi succeeding a abin da ta faɗa ba, gaskiya zan kaurace mata. Saboda a kauracewa ma ai zaka gaya mata. Ke dai ka bani shawara ma bai ma mun amfani ba, ke aure na ya kusan ɓallewa, ai ba zan ƙara ɗaukan shawaran ki ba. In wata kuma ba za ta yi faɗa sai ki je kullum in ta kira ta ta ce ba na gida wallahi. Yau ba na gida, gobe ba na gida, jibi za ki ta ce ba zan je ba. Kiranta ma in na yi so dubu sai ta ce min ba ta.
Ko ka ce ba ta
Kin ga a nan dai an samu abin nan. Amma za mu iya haɗuwa a gidan biki, gidan suna haka, sai ki tana lallai ma ke sai an ce kan ci Allah sarki ki yi haƙuri abubuwa ne yayi yawa, ba faɗa ba zagi, wallahi ba na zama. In ma wani abu ne haka saboda a samu mafita, wallahi ai na samu aiki ne a abin nan fitan safe dawowan yamma. Kin gani ai ba sai ta ce wallahi na gane. A nan kin ga dai an samu Ba zagi.
Kun rabu lafiya, ba faɗa ba Ba zagi.
Kuma ba fushi.
Gaskiya.
Yawwa.
To kin ga da kika yi wannan maganar, a wannan maganar sai na tuna cewa kin san mu mata ba ma rabuwa da zuwa biki.
Biki.
Yau ka je bikin aure, gobe ka je na suna. Da sauran da sauransu, kin gane, yau kana gidan wani, gobe kana gidan wani, dai a halitta biki wata rana zan zan gaya mama na ce eh dole ai.
Zaliya kenan. Amma fa sai an gayyace ni. A sai an gayyace ba dole ba, wani su ba a gayyace su ba.
Suke zuwa.
Amma fa ni sai an gayyace ni.
Ah, to kin
Wallahi sai a dinga muku ta in dai ba a gaya min wallahi ban zo.
Allah sarki.
Ni kuma haka Allah ya yi.
To amma kina ma samu ki je idan aka gayyace To kin gani.
A ina zuwa. In an gayyace ni ko ban je a lokacin ba wallahi zan shiga da yamma.
Yana da kyau wata rana shi kai ma za a zo maka naka ya tashi.
Insha Allahu.
To kin ga irin haka akwai ina abin da nake son ma in faɗi shine akwai mata, musamman matan mu na Hausawa na Arewa, wanda zaka ga cewa duk biki kamar yadda kace ko an gayyace ta
Ko ba a gayyace ta ba za ta je.
nan za ta je. Kuma idan ta je din zaka ga ta zauna, duk maganganun da za a faɗa a wurin nan za ta ɗauki shawara, ba a yi da ita ba. Wasu ne za su kawo batunsu suna yi, to ita kuma a wurin za ta duk maganganun da aka yi a wurin wurin za ta ɗauki nata na darasin mai kyau da mara kyau.
Aka yi tabbas. Mara kyau, haka ne.
Amma dai mafi a'ala ma a gidan biki yau shi zaka samu shawara mai kyau?
Ba su shawara.
Ina shawara?
Sai kin shigo ma ana kallon kasa zanin ki?
Kasa Kasan zanin ki a ce wace ai kaza da kaza da mai gidan ta yi kaza har sun da ta mishi kaza ta mishi kaza ta mishi kaza.
Wallahi a gidan biki ko suna.
Ke kuma a wurin dama jiya ya miki ki ce la ashe abin da ta yi kenan, to shi kenan ba komai, kina nan siya so Gobe idan na je in yi mun ai ni ma zan
Wallahi haka ne. Zan masa kaza, ai wancan tayi ta ci riba.
Ke da ce ke ba kawa ba, daga zuwa bikin biki ki je ki ɗauke shawara.
Wallahi tallahi.
Kin ga irin wannan abubuwan batu ne wanda zai iya kawo sila rabuwar matsala a rabuwar auren ki ko kuma matsala a cikin To babu ma haka wallahi ko zamantakewa na soyayya kuke yi da wanda kake so Zai iya kawowa.
Matsala a cikin aure. Zai kawo. To soyayya kuke ma zaki je nan da bakin kasuwa wani sai ya ce wallahi sai kin kira ni.
Eh.
Kin ga soyayya ake ba ki ma shiga ko ba, to idan kin shiga sai kulle.
Da zaki To kin ga a irin batutuwa nan bai kamata a ce idan mace ta je akwai shawarwarin da bai kamata a ce kin ɗauka.
Kin ɗauka, tabbas.
Akwai wanda bai kamata a ce kin ɗauka ba.
Kin ɗauka ba.
Akwai wasu maganganun da ya kamata a ce ki watsar da su a matsayin ki na matan aure.
Na matan aure.
Akwai wasu maganganun da bai kamata ki yi amfani da su ba.
Tabbas.
To zan so in ji ta bakin ki, shin a dukka dai mata kafin mu yi aure dai an samu an ɗan yi wasu rayuwa dai kafin aure, an rayuwa a zauna da ƙawaye da abokai, a je biki, a je party, a je yan uwa, a je a wannan ziyarar, gobe ana wannan garin, jibi ana wannan da sauransu.
Je party.
Kin ga kuma da kai aure kuma tabbas akwai wasu, ana son na ji shin idan mace ta yi aure wasu abubuwa ne ya kamata a ce ta guji kanta da su wanda zai ƙara ƙare mata mutuncinta da aurenta?
Gaskiya yana da kyau a cikin zamantakewan aure na tafiye-tafiye mene-mene dole akwai wanda zaka wasa. Idan kullum ke kenan zuwa nan tafiya nan sai dai in ta kama dole, saboda kin san sai ki ga a wata ɗaya biyu wallahi abubuwa Allah sai ki ga ya jarabce ku da abubuwa da yawa da ya zama kuma dole sai ka je. Sai kuma ana misali wata a wannan period ɗin kullum sai ta ganki ɗin kullum, ko kuwa wani lokacin ta zo Ta ga kofan gidanki a kulle, bata san dalilin da ya fitar da ke ba. Yauwa, wata sai ki ga ta miki shaida.
Gaskiya.
Sai ki ga ta miki shaida.
A miki mugun shaida.
Thank you. Wancan da bata zama kullum kofan gidanta a rufe, ba a san dalili ba.
Kullum tana fita.
Wayansu fa ba su da gadon menene ɗinka, amma suna da gadon magana. Ai suna da gadon magana.
Gaskiya. A'a.
In dai magana ne. Ba a tambaye su ma sai ki ga suna faɗa.
Wannan ma wani batu ne da wani zai ɗauka.
Tabbas, thank you. Yawwa, wata kuma in dai dama tafiye-tafiye ne a ajandan ki wanda is not reasonable, is not necessary, to me amfanin sa?
Gaskiya.
Kamar ni, kin ga a Abuja nan tafiya na bai wuci Kaduna Kano ba. Kaduna Kano. Ina Kaduna ina wajen mijina. In na tafi Kano na je wajen hajiyata, which is mother in law na. To kin ga wannan. In kuma na ce Abuja za ni, to na ga wajen iyayena. To kin ga tunda mu a Abuja aka haife mu, a Abuja muka haɗu da shi, aiki ne ya kai shi Kaduna. Kin ga ya zama dole dai hanya. In bai zo ba wani lokaci zai ce madan shirya da Allah ki zo Kaduna. Kin ga wannan. To irin wannan wanda bai sani ba zai ce wannan da ba ta da aiki kullum akan hanya.
Sai tafiya.
To kin gani sai a maka mummunan shaida.
Haka ne.
Yau amma kuma wanda in ya sani sai ki ji ana a to ba hanyar samun ta ba ne, dole sai ta tafi. To kin gani?
Haka ne. To kin ga har yanzu ina ga kamar baki ansa tambaya na ba. Tambayar nake son ce, shin wasu irin halayya ne da macen da bata yi aure ba, wanda macen da take da aure take watsi da su bayan ta yi aure?
Aure. Gaskiya suna nan da yawa. In da kana budurwa kana shaye-shaye, Allah ya rufa asiri aka yi aure. Kin ga dole ka wasar da su.
Gaskiya. Na'am.
Zai yiwu ne ka je gidan miji kana shaye-shaye?
Ina kai ka haifi wasu irin yara.
Wayansu sai kiga an fuskanci mata da miji dama halin su kenan. Party club ko kuwa menene menene, sai a yi aure. Wani namijin zaki gan ke baki ƙoƙarin ki jawo shi ya bar wannan abun ba, sai ki gan liyafa ta ci gaba. To kin ga wannan ba kyau. Dole kafin ki yi aure in akwai halayyan da kike yi mara kyau dole ki wasar. Ko saboda mutuncin aure. Ka san me zaka haifa? Ka je ka gama rayuwanka kana gidan miji, baka zubar da rayuwar nan da kai a waje ba, ka zo da shi gidan miji.
Haka ne.
Allah ya sa ka fara aihuwa, ya'ya sai su tashi shiganki kullum kin sa TV kina nuna musu rawa, kina haka za su tashi da shi.
Kalolin rawa iri-iri.
Alhali shi kika yi rayuwa da ya kamata ai ba za ki zo da shi gidan miji ba. Sai ki zama uwa ta gari.
Gaskiya.
Ya'ya suna tashi za su ce cap mama na ne za ta gani ina rawan nan kaza kaza, sai ki ga wani a waje ma zai ci ikon Allah, rayuwar da wancan ta yi ashe haka rayuwa zai canja mata, ai ko kin ci riba tunda kin canja rayuwa kin watsar da wayansu.
Haka, haka.
Amma ka shigo da shi gidan miji ai ba daidai ba ne.
Haka.
Dole akwai abubuwa da yawa. Kawaye ne, mun daɗe da kawaye, muna zuwa fati, muna kaza kaza. Na gan fa kullum su daga wajen fati sai su biyo ta gidana. Suna zan iya ce musu gaskiya ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ni fa gaskiya mijina wallahi bi su. Zan iya dakatar da su. Saboda me? Mun yi shi da kuma ni na bar shi. Ba za ku zo har cikin gidan mijina Allah ya rufa min asiri ku nemi ku tona min ba. Zan iya dakatar da su. In ce su yi haƙuri. Kuma dai Allah ya fitar muku, sai in bi su da wani addu'an kuma dai in musu Allah ya rufa masa asiri in za su ɗauka.
Allah su ma nasu Allah ya fitar musu ya rufa musu asiri su ma. Gaskiya.
Wanda ba za su ɗauka kuma sai mu yi caka-caka da ita. To zamanta nike?
Gaskiya ne.
To kin ga irin wa'annan sai dai kawai Allah.
Da kika yi wani magana sai na tuna, kin ga ma akwai wasu mata wanda suna da wani tsarin shigan da suke yi kafin su yi aure.
Na banza.
To ya kamata a ce idan kai aure akwai wasu shigan da ya kamata ka yi, kamar yadda kace ko dan 'ya'ya da kuma yadda aure zai mutuncin aure.
Tabbas. Ko ɗan 'ya'ya. Aure tabbas.
Akwai wasu shiga da ya kamata a ce kana yi don ka rufa kanka asiri da sauransu.
Asiri haka ne.
Ba sabida ko kuma kin ga, amma kin san akwai wasu ƙawayen kamar yadda za ga cewa da zaran kin fara ɗan saka hijabi kina ɗan rufe rufe za a ce a'a, yanzu haka zaki riƙa saka abin da zai riƙa ce miki kina yi kenan da sauransu da sauransu. Kin ga an fara tusa miki wasu ra'ayi da ba shi ba da ba shi ba.
Haka ne. Ra'ayin banza. Tabbas.
Wanda idan kika je kika nuna mai gidanki cewa shi ke fa ga irin kayan da kike son ki rinƙa sa, za ku samu matsala.
Matsala.
Auren zai zo ya fara samun tangarɗa, za a samu matsala da sauransu.
Tabbas. Haka ne, gaskiya ne wannan.
To za mu so mu ƙara haske kan batun da ya shafi wato ita zaman auren ita kanta da kuma yadda ya kamata a ce mata sun ƙara yin haƙuri a gidan mazajensu da kuma irin batutuwan da ya kamata a ce sun ɗauka da wanda bai kamata a ce sun ɗauka ba.
A gidan mazaje. Tabbas.
Zamani ya kama wadda kowa ta kanshi yake yi, wato ana nema.
Ana nema.
Ana nema, namiji zai fita ya je ya nema, Allah ya yi ya samu yau, kuma ya je wani bai samu ba.
Bai samu ba, haka ne.
Duk haƙuri ake yi da rayuwa da sauransu. Amma akwai yadda za a yi don ba juna gudunmawa don a zauna lafiya, kowa a bashi haƙuri.
Lafiya.
Kai ka ba ke ki ba mijinki haƙuri, shi ma ya baki haƙuri, a yi haƙuri da zaman rayuwa da sauransu.
Haka ne.
Da su. Shin a wasu irin shawari zaki iya ba wa matanmu, musamman mu matan arewa, don ganin mun yi haƙuri da harkar da ya shafi zamantakewan aure, A don ganin cewa aurenmu ya ɗaure, an rage samun zaurawa?
Takewan aure. Da Zaurawa, gaskiya ne. To ni dai shawarwari da zan iya bayarwa a game da haka, yau mu ne, gobe ba mu ba. Kuma kin ga hannun dama ka wanke hagu, hagu ka wanke dama. Yau ya fita ya samu, gobe bai samu ba. Kuma wataƙila kina ɗan sai da maginki da gishiri, za ki iya ɗauka ki ɗan masa gudunmuwa da shi abin nan da kike ajiya. Dan mu abin da muka fuskanta a rayuwar nan, ba zan bayar ba.
Ba da
A'a, ban da shi, ba ɗin nan. To me amfanin sa? Yau bai samu ba, in kika taimaka masa, kin ga kin rufe asirin juna, dan ba asirin shi kaɗai ba, wallahi har da naki.
Hada naki.
Dan in baki rufe naki ba ma, naki ya fito nuwa. Yara da yawa, in kina da 'ya'yan suka fita, za su dinga yau maman mu komai ma bata dafa mana ba. Ai wallahi ba za a ce baba ba ko wani abu.
Ke ce mai dafawa.
Kin gani, dole mu rufa wa juna asiri. To kin ga ana samun irin wannan, mace miji na aiki, ya zamana ya fita bai samo ba, ke fa kina karɓan albashi, amma wata sai ta ga asara ce ta ɗauki 500 ta kara a kuɗin cefane. Ai ya bata 1000, ya saba bata 2000, ya bata 1000, wallahi ba za ta kara ba. Za ta ce mu ci shi haka. Oh, to so kuke in ci gaba masa da haka sai in sangarta shi? Wallahi ba za ta kara ba. To ina magana daɗin, ina amfanin sa?
Na'am.
Ai ba amfani.
Gaskiya ne.
Yau ya kawo, gobe bai kawo ba, wallahi sai ki sa ku yi, sai ki ga an daɗe ana yi. Iyaye mu fa sun yi ƙoƙari fa, amma ba na zamanin nan ba, zamanin nan ba sa haka. Sai dai Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amma ki ba kiya tunanin cewa wasu mazan za su kamar yadda kika ce, za su ɗauka kamar irin tunda ta sa 500, to ki san gobe zan bata 500. Ke ina da ƙawa wadda na gaya miki.
Gobe zan bata 500.
Eh, sai ya
A amma ai kin san wani abun zaka dinga fuskanta halayya ne.
Eh.
Wani yanzu nan na yi girki, ya san kuɗin da ya bani ba fa daidan girkin nan ba ne. A'a madam, ya ni kaza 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 haka. Wallahi ai na yi kaza ne, na yi kaza. Allah sarki, to an gode. Ai gobe ko ya baki ƙarfin gwiwa.
A gobe za ki yi.
Amma wani bai dame shi ba, kin kara baki kara ba, ya zauna ya ci. In ma bai ji magi ba, bai gagare shi ya ce miki wai wani irin girki ne wannan?
Ba magi ba.
Wallahi tallahi zai faɗa. Wani ma ya ce to ruwan ma ba za ka zaka ba, zai bar ki ki yi abun a tunake ba, sai ya hauki da masifa. To kin ga bakin cikin na ma fa sa Wallahi gobe ba zan sa ba.
Kuɗin da kika kashe. A to kin ga abu ya karya mata gwiwa.
Gobe ba zan sa ba. Kin ga kuma a nan baka nemi zaman lafiya ba.
Gaskiya.
To shine.
Na ce miki akwai wata wadda na gaya miki, idan ya ba da kuɗin nan zai za ta dafa nama, na gaya miki a nama miya mai kyau ta sa a freezer. Sai idan dama ya sa wata ɗan 1000, in ya ɗaya daga freezer ya ga akwai wannan miyan nan mai nama, to Allah ya yarda za a yi sati ɗaya ba a aje dubun nan ba.
Akwai wannan Za a koyi wata baka ci naman nan ba.
Kin gani?
Kiri kiri zan yi girkin nan da ba nama, ko kuwa in yi da nama in sassa na nama na.
Ki me da shi?
In cinye kayana.
Wada Allah.
Sai in cinye, in na cinye ka zo yau ba naman ka ci, gobe ba nama, jibi in ka bayar.
Eh, a saya.
To ai mugunta ne. To dan Maneji fa na yi.
Ba haka ba. Maneji ɗan dubu da ke ta ce a bari ta aje ɗan yanzu kai kwana 3, sai ta ɗauki 3,000 da ta siya nama sai ta yi.
Dabarun mu na mata.
Ta ce to in ya ƙara ba da 1,000 ta ƙara aje.
Thank you. Aje.
Wannan ya ƙare.
Ya kare an samu To dan Allah ba a rufa wa juna asiri ba.
Ta ƙara siyo. In ya buɗe freezer ne ya ga nama zai ce to ashe akwai, to gobe ba za a ba da dubun ba. Jibi ba za a ba da dubun ba, na gaya To haka sai zauna sai ya cinye tas, sai a zauna tana kallon shi.
Lallai ma kam.
In Allah tana da kuɗi ta ƙara saya. Na ce to kin ga irin wa'annan abubuwan, gobe ta ce irin wani abu, gobe ba zai samu ƙarfin gwiwa ta ƙara yi ba.
Ba thank you.
Irin abin nan. To kin ga irin haka ce gaskiya namiji bai nema zaman lafiya.
Bai nema ba. Wallahi bai nema ba.
To ana samun maza irin haka.
Ana samun da yawan sa ma suna nan da yawa.
Ana samun maza irin haka. Ko kuma ki tashi ki je ki girki, ki zauna ki dafa abincin ki.
Ki gan ke kin burge kin yi
Ki burge, sai ki ga an ci ko a ci ko ya ci a ya dai san cewa bai sai naman rago ba ko na akuya. Ya ci nama akuya a cikin miya. Bai ci a ina aka samu.
Ba zai faɗa ba.
Ba fa zai faɗa ba.
Wallahi ba zai faɗa ba.
Zai zauna ya cinye tas. In ya gama ci ya tashi ya gaba. Sai ki dinga tunani wannan mutumin lafiya.
Lafiya.
Bai bai ga canji Ya ce a na gode, a'a.
Bai ga canji ba. Da ba zai iya godiya ba.
Kin ga irin haka yana ana kawo yana samu ana samun matsala gaskiya.
Allah dai ya daɗa shiryar da su.
Gaskiya fi gaba ɗaya haka ne.
Ya shirye mu gaba ɗaya.
To kin ga a yanzu a ce misali macen da take fama da irin waɗannan matsalolin, a wasu irin maganganu ba za mu iya ce shawara za mu iya ba su?
Za su iya ɗaukar shawara kuwa? Suna fuskantar irin wannan, ki zo ki ba su shawara? To ai cuta ne.
Eh to, za ka iya ba su shawara, za su kan iya ɗauka. Amma ni ba za a iya bani shawara a wannan irin yanayin ba.
A'a, to sai wani mataki zaki ɗauka?
A ina matakin kenan da na gaya miki. Sai in dai ba ka ci abincin nan da nama har na tsawon sati, kuma a tsawon satin ka daina ba da
Eh, dubun eh.
Haka zalika idan nama ya kare, za mu koma ci ba nama. A nan za ka san fa ba nama.
Ba nama.
A'a madan, naman kaza kaza, in ce babu, ya kare. Shi ma ya san bai bayar ba. In ko ya bayar zai gan da daɗi.
Eh, gaskiya.
To wannan ma amsa ne ai masa, ba ni wani abun ma ba sai ka yi hayaniya ba fa. Amma kin san mu mata.
Gaskiya sai mun kai zuciya.
Sai mun kai zuciya nisa. Shi ne dai.
Haka ne. To kin ga ɗaya daga cikin matsalolin da wasu matan suke fuskanta kenan.
Matsaloli tabbas Gaskiya.
Wanda zaki ga cewa duk haƙurin na mace, wasu abubuwan ma sai dai ka ce ta ƙara Sabida wasu mazan za su kai ka ƙololuwa ka rasa ma wani irin abu za ka yi, wani irin matakai za ka ɗauka don ganin cewa an samu kyakkyawar zamantakewa a aure.
Ta kara haƙuri.
To a masu kallon mu, nan za mu datsa aya a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya na wannan makon. Kun ji yadda muka tattauna da Hajiya Zaliha Dahiru, wadda aka fi sani da Matan Sweet, kan batutuwan da ya shafi wato shawarwari da ƙawaye da abokai za su iya badawa da kan iya zama sila na rabuwar aure ko masoya. Mun kuma taɓo abubuwan da ya shafi zamantakewar aure da kuma abubuwan da za ka iya yi domin ganin cewa ka gyara zamanka da matanka ko da mijinki. A madadin wanda suka taimaka domin shirin nan ya kawo muku, ni Khadija Yakubu Ajiya da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya.